Damar canja gwamnati a hannun shi take, amma mu haɗin kai ne ba mu da shi, ba mu da haɗin kai. Siyasa, an zo an raba kanmu da siyasa. Wannan sai ya ce sai wani, wannan sai ya ce sai wani. Yanzu wannan gwamnatin ta APC da Bola Ahmed Tinubu shi yake gallaza mana, yake nuna kabilanci. To me ya kamata mu yi? Mu canja shi kawai, mu canja shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar duniya, barkanmu da wannan dare na Lahadi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kuma muna cikin ƙoshin lafiya. Masu kasancewa da mu a wannan tasha ta mu ta Anata Hausa TV, muna muku barka da wannan lokaci. Kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Nasiru Mai Diwani Turawa, ƙara yin mallakin wannan tasha ta Anata Hausa TV, kuma shugaban kamfanin Mai Diwani Mobius Investment Limited. Ina yi kowa fatan alkhairi. Wato kamar yadda aka san wannan tasha, a kodayaushe muna kawo abubuwa masu amfani kuma da shawara ga matasa akan, wato musamman 'yan gwagwarmaya, akan gwagwarmaya da ake yi. Sai a yi gwagwarmaya, ka ga matasa sun haɗu sun gwagwarmaya, sun kafa gwamnati, amma da an ci sai a wofantar da mutane, a manta da su. Ana cikin tsitsi tsitsi, duk abin da ake kuyi ta nema appointment da ɗan siyasa, kuyi ta nema ya tafi Abuja ko ya tafi Kano ko ya tafi ina ne, ya tafi ofis ɗinsa, ya manta da ku. Kama daga kan gwamna, ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, sanata da sauran kujerun mukamai, sai ka ga an manta da ɗan gwagwarmaya. Wanda kuma shi ɗan gwagwarmayan nan, ɗan social media, wallahi in babu gwagwarmaya ba social media, siyasan ma ba ta. Duniya ta zama global yanzu. Wato shawarar da zan bayar, a bincike da muka yi muka gano me dalilin da ya sa matasa ake wofantar da su idan aka ci mulki, sai muka gano laifin kaso 75, 75% na matasan ne 'yan gwagwarmaya. Me duk wanda aka yi gwagwarmaya, shiga nan fita nan, aka kafa gwamnati, kai za ka sa data, ka yi waye. To ɗan siyasa abin da yake kalla fa biyan ka yake, biyan ka yake. Don haka wani aiki ne ya sa ka na lokaci, kuma don haka in kai yana biyan ka. Misali, za a tafi taro, a je waje kaza, a je yaƙin neman kamfen waye, to zai ɗauki mota kuma zai biya kuɗin abinci. Zai ɗauki mota, zai ba ku kuɗin abinci. Kun je kun dawo, kun je kun dawo. Yan social media yau a gan ku, a ba ku naira kaza ku sa data. To wannan abun shine yake sa ya kalli cewa aiki kuke masa kuma yana biyan ku. Don haka idan aka ci mulki babu ruwan shi da ku, ya gama. Ku duba ku gani, duk gwamnatin nan 'yan gwagwarmaya ne suka kafa ta. Rubutu, bidiyo, yawo, je kanan, je kanan, je kanan, je kanan, amma sai aka manta da 'yan gwagwarmaya, aka wofantar da su, aka wofantar da su, ba tallafi, ba taimako, ba komai, kuma su dinga neman ya za a yi a haɗu da shugaba, amma yaƙi. To wannan dalilin ne ya sa. Don haka shawarar da nake bayarwa shine duk wanda za ku yi gwagwarmaya tare da shi, ma'ana to a riƙa tafiya a group, a ƙungiyance, a ƙungiya ƙungiya, in a jam'iyya ne, a mataki na shugabancin jam'iyya, a riƙa yin abun a haɗe. Sannan duk wani shugaba da za ku yi gwagwarmaya, kafin a fara a zauna da shi. Yawwa, a zauna da shi, sai kun faɗi ƙudure-ƙudurenku kafin ku fara masa gwagwarmaya. Ya sani cewa ba fa aiki za ku yi mai biya ku ba, a ɗora shi za ku yi domin ya taimake ku a majalisa. Abin da suke so mu fahimta shine, mana misali da wannan gwamnatin da muka kafa, wato ta NNPP, wacce ta butulce ta koma APC. Kama daga kan shi kan shi gwamna ɗin, wato na nan jihar Kano, da kuma 'yan majalisu na tarayya da 'yan majalisu na jiha da sanatoci, har da ma ciyamomi, babu inda ba a yi gwagwarmaya aka shiga aka fita ba. Amma kalli yadda suka wofantar da mutane.
Don Allah kalli yadda suka wofantar da mutane shekara 3, shekara 3 da watanni sun wofantar da mutane. Duk tsitsitsin da ake da ƙaƙanikayen da matasa da 'yan gwagwarmaya da sauran talakawa suka shiga, sun yi banza da kowa, inda ka san ba taɓa musu aiki ba. Sun watsar da kowa, sun yi banza da kowa, sun wofantar da kowa, sun wulaƙanta kowa. To me dalili? Me kuma ya jawo haka? Eh, me ya jawo haka? Duk da dai na ga yanzu a cikin shekara 3 da watannin nan dukkansu kowa ya rikice, ana ta empowerment na 50,000 50, ɗari ɗari, ana ta raba mashina da sauransu. Kwanan nan ma na ga gwamna ya tsinci wasu ko 'yan menene, 'yan dangwale, waye, wata ƙungiya ta 'yan dangwale, ya raba musu filaye da kuma kuɗaɗe. To wannan gaba ɗaya waɗanda aka ba waɗannan filayen da kuɗaɗen ba su suka yi gwagwarmaya ta ka'in da na'in ba, ba su ba ne. Kuma ma ƙadda sama su ɗin ne, sa su ɗin ne, su kaɗai ne 'yan gwagwarmaya a local government. Ina ganin ba a fi a ba mutum 30 zuwa ko 29 zuwa 30 ba. Haka zalika in aka zo mazaɓa ba a fi a ba mutum ɗaya ko biyu ko uku ba. Shikenan fa, shikenan fa. Waɗanda suka yi wahala a cikin mazaɓan su nawa ne? Abin da za ka tambayi kanka kenan, su nawa ne? Kaga waɗancan da an wofantar da su, su kuma waɗanda aka zo aka ɗauki wani abu aka ba su, so ake su zauna su yi aiki. To ni mahaukaci ne, na yi gwagwarmaya a wancan lokacin, ba ɗauki ko sisi an bani ba, ba kuma a taimake ni ba, ba wani abu da aka yi min banda wahala da kuma mai da ni shara tattaka. Yanzu kuma shikenan, shi kuma an kira wani an bashi mashin, ko an kira wani an bashi fili, ko an kira wani an bashi kuɗi, sai ya ce, "Wane, da Allah zo a ƙara yin tafiyan nan, saboda ni ne kwamishinan mahaukata. Lokacin da aka baka mashin ɗin baka bani ko sisi ba. Lokacin da aka baka filin ka sai da shi miliyan 5 ko 6 ko 7, baka bani ko sisi ba. Lokacin da aka baka kuɗaɗen baka bani ko sisi ba. A'a, yanzu an baka, ka zo ka ja mutane." Abin da nake gaya wa 'yan gwagwarmaya kenan, mu fahimta, duk wani abu yanzu da wannan ɗan siyasa zai baka na wannan lokacin yanzu ƙarya ce kawai. Inda zai taimake ka tun a baya ya kamata ya taimake ka. To kun ga me ya ja mana wannan problem ɗin? Eh, me ya ja mana wannan matsalan? Kallon suke gwagwarmayar da muka yi sayan mu suka. Idan muka je za su ba mu kuɗin abinci, za su ba mu kuɗin mota, za su yi kaza, su yi kaza. Suna kallon cewa wannan wahala suka yi. To wallahi, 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 ku sani, abin da suke ba mu na abincin wallahi ba zai ishe ka ba. Kai ka sani, su ma kuma sun sani. To shine nake ba wa 'yan uwana 'yan gwagwarmaya shawara: duk wani wanda za ka yi gwagwarmaya, a yi a tsare da shi. Ma'ana, idan a kwamiti ne, a yi a kwamiti; idan a ƙungiya, idan a jam'iyya ne, a yi a jam'iyya. Kada ku fara yi wa mutum abu, kowaye shi, har sai kun zauna da shi, kun gaya masa ƙudure-ƙudurenku, ya kuma tabbatar da cewa idan ya hau mulki ba zai wofantar da ku ba, sannan zai ba ku damammaki. A cikin damammakin ma har da ganinsa. A cikin damammakin da zai ba ku, ku tabbatar da cewa da ganinsa, ya tabbatar muku da cewa idan ya tafi Abuja ko idan ya tafi ofis ko idan ya tafi waje kaza, to za ku gan shi, kuma za ku gaya mai ƙudurinku, ya biya muku, saboda abin da kuka tura shi kenan. Sannan idan ya ɗauko kuɗi ya ce zai ba ku lokacin gwagwarmaya, kar ku ansa. Ku ce ba wannan muke so ba, mu abin da muke so kawai a tafi da mu, ba a ci mulki a manta da mu kamar yadda aka yi a baya ba.
Kuma gwagwarmaya ta zama a tsari, ba ta ci barkatai ba, don akwai waɗanda suke a gefe suna gwagwarmaya, ba su a ƙungiya, ba su a shugabanci na jam'iyya, ba su a kaza. To wannan kaga in dai har kayi abin ka bisa ra'ayin kanka, wannan ba za ka zo ka ce za a yi ma. Amma duk abin da za a yi, a riƙa tafiya in group. A cikin ƙungiya ana iya samun wasu maciya amana waɗanda za su yi gaban kansu, su tafi ba da sauran yawun 'yan ƙungiya ba, su je su yi wani abu. To kun ga irin wannan ma yana ƙara sa shugabanni su raina ku. Ƙungiyar nan mutum 20 ne, mutum 30 ne, mutum kaza ne, sai aka ce ƙungiya kaza za ta zauna da wani bayan ya ci zaɓe, kamar yadda kuke zama da shi a yanzu. To kada wai a ku yadda a ce wai a shugaba, sakatare, waye da shi za a zauna. A'a, yadda kuke a group ɗin nan ku kaza, kowa ya je, duk wani abu da za a yi a gaban shi, duk abin da za a yi a yi a gaban shi. To idan aka tafi da wannan amanar, to ina ga matsalolin da ake samu a kafa gwamnati, a zo a yi ta zage-zage, a yi ta zage-zage, a yi ta zage-zage, a yi ta zage-zage, za a samu sauƙinsu ko ma za a samu maganinsu. Amma matuƙar ba waɗannan tsare-tsaren aka yi ba, to wallahi tallahi haka za a yi ta yi, a yi ta kafa gwamnati, a yi ta wulaƙanta mutane, a yi ta wufanta mutane. Yanzu ku kalli wannan gwamnatin APC, uwar mai ta tsinana wa ɗan Najeriya? Tsadar taki. Mu da muke a ƙauye, noma yana neman ya gagare mu. Waɗanda suke shigowa daga birni su zo su yi noman, su sun aje. Ka sai da ni nan na sai buhun taki ₦51,000. Na sai buhun NPK 2010-10. Na sai yuriya buhu ₦45,000. To gaya mun, idan na ɗauki masarata na kai kasuwa, ko na ɗauki dawa ko gero ko wani abu, 20,000 da hayaniya za a bani. Buhu nawa zan sai? Sai na sai da buhu biyu na yi ciko, sannan zan sai buhun taki. Ko shugabannin suna ji, da can mai 80 da kaza yake, 85, abin da ya kai haka. Lokacin da Muhammadu Buhari ya zo, ni nan na tura wa Buhari kuɗi, na sai kati, na tura mai kuɗin kamfen. Amma da ya zo, mai 145 ya mai da shi, 145 akan ₦85. Wannan shine tushen shiga matsala, shine tushen shiga ɗan Najeriya bala'i. Aka ce an janye subsidy. Amma da wannan Bola Ahmed Tinubu ya fi shi hauka, shi kuma sai tashi ana rantsar da shi, mai ya koma 500, yanzu 1,400 da wani abu. Ga dala. Duk ɗan Najeriya na cikin masifa, cikin wani hali. Kuma talaka, mu fa muke kafa gwamnatin nan. Wallahi talakawa mu sani, wallahi mu ne fa gwamnatin fa, ba su ba. Mu ne gwamnatin, ba su ba. Mu ne gwamnatin, ba su ba. Wallahi idan ba mu fito mun sha rana mun yi zaɓe ba, shegen da za a ɗora, wallahi wallahi. Kuma wannan damar har yanzu muna da ita, wannan damar dai ko to har yanzu muna kan wani ba gida ya zo ya ce ma ai abin da ka zaɓa ba, ƙarya ne, wallahi tallahi ƙarya ne. A fito a yi zaɓen ku gani, wallahi abin da kuka zaɓa shi za a ba ku. In ka ga an yi murɗiya, wallahi ɗan zaɓe kuka yi. Amma talaka har yanzu damar canja gwamnati a hannun shi take, damar canja gwamnati a hannun shi take. Amma mu haɗin kai ne ba mu da shi, ba mu da haɗin kai. Siyasa an zo an raba kanmu da siyasa, wannan sai ya ce sai wani, wannan sai ya ce sai wani. Yanzu wannan gwamnatin ta APC da Bola Ahmed Tinubu shi yake gallaza mana, yake nuna kabilanci. To me ya kamata mu yi? Mu canja shi kawai, mu canja shi. Za mu iya, mu damar tamu ci. Wallahi in dai har mun fito mun yi zaɓe garanti sahihi cikakke, wallahi sai mun kada shi. Amma a ciki wani fa ba zai zaɓa wanda za a canja ba. Kaga mun raba ƙuri'unmu, akwai wanda zai zaɓi Atiku, akwai wanda zai zaɓi Peter Obi.
Akwai wanda zai zaɓi Goodluck a PDP. Shawara, shawara, mu fito mu haɗa kai, tunda wannan gwamnatin ita ce problem ɗinmu, to mu canja ta da kanmu. Duk wani shiri da ƙumbiya ƙumbiya da tanaji da suke na za su murɗe zaɓe, idan muka yi zaɓe ya wuce tunani, wallahi tallahi idan muka gasa muka tsare ba zai canja ba. Ba faɗa ba tashin hankali, amma a inda kai zaɓe ka tsaya a gurin, ka tabbatar da ga abin da ka samu a akwatinka, ka tabbatar da ga abin da ka samu a mazaɓarka, ka tabbatar da ga abin da ka samu a local government ɗinka, ka tabbatar da ga abin da ka samu a jiharka, ka saurara, ka tabbatar da ga abin da ka samu a ƙasa. Ai mataki mataki ne. Yanzu misali, akwatuna ina da record ɗin na samu ƙuri'a 200 misali fa. A local government gaba ɗaya na samu ƙuri'a 2000. Lissafin shugaban ƙasa nake, amma fa a misali, misali nake, yawwa, don kan wani ya ce kaza kaza. To a ƙasa ni ne nake da alhakin tsayawa in kula da akwatuna, in gane ƙuri'a nawa ce a akwatuna. Ni nake da alhakin in tsaya in gane nawa ne ƙuri'a nawa ce a mazaɓata. Ni nake da alhakin in tsaya in gane ƙuri'a nawa ce har INEC local government, in gane ƙuri'a nawa na samu a local government ɗina. To ni fa record, ni fa lissafi na ya ƙare. Yawwa, lissafi na ya ƙare. Abin da zan sa ido kuma, sai in dinga tuntuɓar wakilai na waɗanda suke a jiha. Zan tabbatar da cewa ƙuri'a nawa na samu a jiha. Zan dinga tuntuɓar wakilai na na ƙasa in ga ƙuri'a nawa na samu a ƙasa. Wanda in dai muka tsaya muka yi wannan census ɗin, ba wani shegen da ya isa ya ce zai juya muku wani abu ko sayan shi akai. Abin da ba ma yi, da an yi zaɓe kawai sai ka tafi kai, a duk abin da aka yi kenan. Damar ka ka watsar da ita, ba sai kana agent ba, ba sai kana wakilan akwati ba. Abin da ka zaɓa, tsaya ka tabbata shi ne abin da ka samu tun a akwatinka ma ka kawo mazaɓarka. Idan kana da iko, tafi local government ka ga abin da ka samu gaba ɗaya a local government. Wannan shine mu nuna muna da 'yanci, mu daina zama bayi, mu daina mai da kanmu bayi, mu daina mai da kanmu bayi. Damar kafa gwamnati a hannunmu take. Damar kafa gwamnati a hannunmu take, mu daina wasa da ita. Duk wata wahala da ake sha, wallahi laifin matasa ne, laifinmu ne da ba ma haɗa kai mu tsaya mu kasa mu tsare mu kafa gwamnati ingantacciya. Idan muka kafa wannan ba ta yi mana ba, mu sake wata. Kuma akwai damammakin da suka ba mu dama a constitution cewa idan muka zaɓi wakili bai mana abin da muke so ba, za mu iya kiran shi mu sauke shi, mu kuma sa mana zaɓe a canja wani dare shi da lafiyar shi. Amma duk ba mu san waɗannan abubuwan ba, ko mun yi wasa da su. Wannan dalilin ne yasa suke raina mu. In zan mun musu gwagwarmaya, sai su ɗauka sun biya mu. Idan suka ci, sai su kulle ƙofofin da za mu gansu, sai sun shekara 3 sannan a fara ba da mashin. Idan aka samu 'yan gwagwarmaya, kamar yadda na faɗa a baya, mutum 100 aka same, sai a ba mutum uku mashin ko huɗu. Su kuma waɗannan su ne za su zo su yi ta ce ha, a ta yaɗa manufa, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Magana gaskiya ba ko yanzu, kamar yadda na faɗa, gwamna da ya zo a cikin 'yan tsirarin 'yan jam'iyyu waɗanda suke 'yan dangwalan nan, sai aka ɗauke shugaba, sakatare, ma'aji, sai aka ba su fili. Su kuma za su zo su kai kidahumin ina ne kai, ba uwar abin da ka ci. Shi wancan an bashi, in yayi yaƙi biyan shi akai. Kai uwar mai ka ci da har zai zo ya sa ka yi? Ya kamata mu fahimci wannan matsalan daga gare mu take, mu gyara ta. Ina ga a wannan dare ya abin da zan dan faɗa kenan, sai zuwa gaba idan Allah ya kai mu zan zo in ƙara kuma wayar da kai akan matasa. Kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Nasir Mai Diyan Turawa Ƙaraye, a mamallakin wannan tasha tamu ta Hausa TV. Kuma ku ci gaba da kasancewa da mu. Da Allah, in yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, kai subscribe.
Ka danna ƙararrawa, kai liking, kuma kai sharing, sannan kai mana comment da ra'ayinka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu nasara a wannan ƙasa tamu da kuma Najeriya da jihohinmu da ƙananan hukumominmu da garuruwanmu gabaki ɗaya. Tashe-tashen hankula da ake fama da su, Allah ya mana maganin su. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.